أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A wannan shi darasinmu na tara a wannan littafi mai albarka, Sahihul Muslim, inda za mu tashi akan wannan babi, babin bayani iddatu shu'batil iman, bayani akan adadin yankin imani, wa abdaluha, da mafifici a matakin imani, wa adnaha, da kuma abin da ke koma baya a matakin imani, wa fadilatul haya'i, da falalan kunya, wa kaunihi, da kasancewan kunya, minal imani, yana daga imani. Wato idan kaga mutum mai kunya ne, yana kunyan al'umman annabi, yana jin kunyan jama'a, alama ne na wannan ana mishi shaida da yana da imani. Haka kuma rashin kunya alama ce ta ƙarancin imani da raunin imani a zuciyar mutum. حدثنا عبيد الله بن سعيد وعبد الرحمن وعبد بن حميد قال sun faɗa حدثنا أبو عامر العقدي، حدثنا سليمان بن بلال، عن عبد الله بن دينار، عن أبي صالح، عن أبي هريرة، ana so ga Abi Huraira، عن النبي صلى الله عليه وسلم, an so ga manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, kala, manzo Allah ya faɗa ya ce: al-imanu bid'un wa sab'una shu'batin, imani yana da yanki 70, yana da yanki 70. Wal haya'u, to yanki 70 ɗin nan yana da tsagi 70 a cikin 100. Wal haya'u, shi kuma kunya, shu'batu min al-imani, wani yanki ne daga imani. Alam kunya tana daga cikin wani yanki na imani. A cikin imani aka tsago kunya. Idan mutum yana da kunya, alama ne yana da imani. Saboda haka duk lokacin da kaga ɗan adam mutum zai shigo cikin mutane abin da ya ga dama, bai damu da waye gaban shi ba, bai damu da wanda zai kalla ba, ko wanda zai ce mai kaza ba, kuma wannan abu da yake ba abu ba ne na mutunci da karamci, to alama ne na wannan mutum bai da imaninsa, yana da rauni. Saboda kamar yadda shi a Rasul sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa imani, kunya abu ne na imani, yana daga cikin yankin imani. Saboda haka idan ga mutum na abu zai zo cikin mutane abu bai girmama mutane, bai ganin girman dattijai, bai ganin girman mutane matasa da kowa, bai girmama kowa, zai abin da ya ga dama a idon kowa, to wannan alama ne na imanin sa yana da rauni. Allah ya kiyaye mu. حدثنا زهير بن حرب، حدثنا جرير، عن سهيل، عن عبد الله بن دينار، عن أبي صالح، عن أبي هريرة قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya faɗa: al-imanu, imani, bid'un wa sab'un, yana da yanki 70, aw bid'un wa sittun, ko yana da yanki 60. Fa abdaluha, mafifici a matakin imani shine qaulu la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah. Wannan kalma ita ce mataki na farko, shine man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya yana da yanki gudu, yana da 10 misalanta, shine kalmar la ilaha illallah kenan. To saboda haka shine mataki na farko a imani, da shine mutum ke tabbata musulunci, da shine wanda ba musulunci yake bai ke shiga musulunci. Duk lokacin da mutum ya kauda wannan kalma, to alama ta imani kuma ta rushe a cikin lamarinsa. Saboda haka ya zama kuma wani mutum daban. Wa na ha koma bayan imani, mataki na ƙasa a imani, imadatul aza, shine gusar da datti. Ƙaya ne kana tafiya akan hanya, an ɗari akan hanya, kaga wani datti ne ko wani kwalba ko wani kusa, ya gusar da shi akan hanya. To wannan shi ma yana daga cikin matakin imani na ƙasa-ƙasa. Wal haya'u, kunya kuma, shu'ubatun, yanki ne min imani, daga imani. Saboda haka kunya sai sa muke cewa fa in lam tastahi fa fa'al ma ita, idan baka jin kunya ka aikata abin da ga dama. Wato wannan yana nuna cewa duk idan mutum ka ga yana abin da ya ga dama, bai ganin mutane, to alama ne na bai da kunya kuma yana da raunin imani. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزهير بن حرب قالوا sun faɗa حدثنا سفيان بن عيينة عن زهري عن سالم عن أبي سمع النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya da aminci Allah ya tabbata gare shi ya ji rajulan, wani mutum, izo akahu, yana ma dan uwansa wa'azi, fil haya, akan kunya.
Faƙala, sai annabi ya faɗa, alhaya'u, kaga kunya, min imani, tana daga imani. حدثنا عبد حميد حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن زهيري بهذا الإسناد. Ya zo da wannan isnadi, shi ba zai maimaita hadisin ba, amma zai faɗi wannan isnadi ɗin. Ya kawo wannan isnadi ɗin, yana da wani irin wannan isnadi ɗin. Wa ƙala, amma faɗa, marra bi rajulin, manzala ya cuɗe da wani mutum, min al-ansar, daga cikin ansarawa, ya iza akahu, yana ɗan uwan shi wazi. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار واللفظ لابن المثنى قال sun faɗa حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن قتادة قال faɗa سمعت أبا سواري sai hadisu, naji Aba Suwari yana zantarwa, annahu, cewa shi, sami'a Imran, ya ji Imran bin Husayn biyu hadisi yana zantarwa, annabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah, annahu, cewa shi, kala, ya faɗa, alhaya'u, kunya, la yati, ita kunya ba ta zuwa, illa bi khairin, sai da alkhairi. Wa qala Bushairu bin Ka'ab innahu maktubun, yace to ai wannan ma abu rubutacce ne, fil hikmata, a hikima, anna minhu wa qaran, a cikin kunya akwai nutsuwa, wa min sakinatin, kuma akwai nutsuwa. Qala Imranu, Imran ya faɗa yace uwa suka ina zantar da kai a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan annabi ya faɗi kaza, wato haddisu ni, kai kuma kana cewa kana zantar da ni an sufika ga littafanka. حدثنا يحيى بن يحيى الحبيبي الحارثي حدثنا حماد بن زيد عن إسحاق وهو ابن سويد أن أبا قتادة، كاغا أبا قتادة، حدث، يا زنتر، قال يا فدا يا ce kunna, mun zamo, inda Imran, wani Imran bin Husaini, fi rahadin, a wasu jama'u, minna, da gare mu, wa fina Bushairu, a cikin mu akwai Bushairu bin Ka'ab. Fa haddasa Imranu, sai Imran ya zantar, yau irin a wannan lokaci. Qala, ya faɗa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa, alhaya'u, kunya, khairun kulluhu, shi kunya alheri ne dukkansa, kunya alheri ne dukkanta. Yawa, qala, ya faɗa, au qala, ya faɗa, alhaya'u, ita kunya, kulluhu khairun, dukkanta alkhairi ne. Kaga shakkun da rawi kenan, mai ruwaya yana kwankwanto ko ya ce alkhairi, alhaya'u khairun kulluhu, ko alhaya'u kulluhu khairun. Wa qala Bushairu ibn Kabi yace inna lanajidu, mu muna samun, fi ba'd al-kutubi, a shashin littattafai, aw hikimati, ko a shashin hikima, anna minu sakinatin, a hikim, a kunya fa akwai nutsuwa, wa qaran, da nutsuwa kuma, lillahi, ga Allah, wa minu lafun, amma abin yana da rauni a littafin. Qala, ya faɗa, fagade Imranu, Imran sai ya fushi, hatta tamarta ainahu, har idanu suka yi jaja, idanu suka yi jajaye saboda wannan magana da ya faɗa. Wa qala, ya faɗa ya ce ala, baka gani, urani, kana gani na, uhaddi suka, ina zantar da kai a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina ce maka manzon Allah ya faɗa ya ce alhaya'u kulluhu khairin, kai kuma wato aru fihi, kana bijiro min da wasu magana, kana cewa a cikin littattafai ga abin da aka faɗa. Qala, ya faɗa, fa'a da Imran da hadisa, sai Imran ya maimaita wannan hadisi. Qala, ya faɗa, fa'a da Bushairu, sai Bushairu ya maimaita. Fagade ba Imranu, Imran ya yushi. Qala, ya faɗa, fa ma zalna, ba mu gushe ba, na ƙulu, muna faɗi, fiye a gare shi, innahu minna, yana a gare mu, ya abana jidu, ya abana jidu, innahu la ba'sa bihi, babu laifi da wannan maganar da ya faɗa, ko da faɗa haka ya ce akwai sa cikin littafan su, babu laifi. Yawa. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا النضر حدثنا أبو نعامة العدي قال سمعت حجير بن ربيع العدوي يقول أنا فدا عن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث حماد بن زيد. Ya zo da misalin hadisin Hammad bin Zaid. Jami'a Usaf Islami, wannan babi zai mana bayani abin da ya taro siffofi na musulunci. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال sun faɗa حدثنا ابن نمير ha wani sanadi, isnadi ya juya, zai maganan wasu shehannai wanda waɗannan shehannan kuma ba su tare da waɗannan shehannan. Wa حدثنا قتيبة ibn Sa'idin wa Ishaq ibn Ibrahim jami'an, baki ɗaya, an Jaririn, ana so ga Jariri. Ha wali sanadi, isnadi shi ma zai juya, zai bayanin wasu shehannai wanda suna riƙe da irin wannan hadisin, amma kuma ba jamhuriyarsa ɗaya ba, ba ƙungiyarsa ɗaya da waɗannan wanda suka yi wancan ruwaya na baya ba, amma duka suna da irin hadisi ɗaya. To shine sai mai Muslim ya sanya ha'un na ma'ana wali sanadi, isnadi zai juya, zai bayanin wasu shehannai daban kuma. Wa haddasana Abu Kuraibin حدثنا أبو أسامة كلهم دكان عن هشام بن عروة عن أبيه عن سفيان بن عبد الله الثقفي قال فدا قلت نا فدا يا رسول الله من زال kulli ka ga mun fil islam, a musulunci, kaulan zance.
Ka ga mun zancen da la as'alu anhu ahadan ba'daka, ba zan tambayi wani ba bayan ka. Wa fi hadisi Abi Usamata, kaga hadisin nan na Abi Usamata, gairuka, ba zan tambayi wani ka ba. Kale faɗa ce kul, ka faɗa ka ce amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah. Fastaqim, sannan sai ka daidaitu. Haka Alqur'ani da mai faɗa, fastaqim kama umirta, da kyam kamar da aka umarce ka. Babin ya zo ya rabe mana wa fadilil islam, fifiko musulunci, wa ayyu umurin umuruhu afdal, wanne ne a cikin al'amuran musulunci wanda yafi. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث wani sanadi isnadi ya juya. Wa حدثنا محمد بن رمح بن المهاجر أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا wani mutum sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ya tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ayyul islam khairu, wani musulunci ya musulunci menene yafi? Kala ya fara yace tudima da'ama, ka ciyar da abinci, ka ciyar da mabukaci wanda yake cikin yunwa. To a musulunci wannan aiki yana da muhimmanci, shine yafi. Wata qara'u salama, kuma karanta sallama alaman arabta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka sani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kai mishi sallama. Wannan a cikin musulunci abu ne wanda yake mafifici. حدثنا أبو الظاهر أحمد بن عمرو بن عبد الله بن عمرو بن سريح المصري أخبرنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير أنه cewa shi سمع عبد الله, ya ji Abdullahi bin Amr bin al-Asi ya kuli, ya faɗa, ya kuli yana faɗa, inna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ayyul muslimina khairu, a cikin musulmai wai wane ne yafi a cikin musulmai? An tambaya annabi aka haka. Kala annabi ya faɗa ya ce to a cikin musulmai wanda yafi, man salimal muslimuna, waɗanda musulmai suka kuɓuta, min lisanihi, daga hannunsa, wa yadihi, min lisani, daga harshensa, wa yadihi, da hannunsa. Ma'ana na farko dai bai aibata musulmai da harshensa, bai faɗin munanan kalma, bai aibata mutane da bayan Allah, yana zagin su, yana jifinsu da manyan kalamai. To a cikin musulmi wannan yafi. Sannan kuma wa yadihi, da hannunsa, musulmai sun kuɓuta daga hannunsa, bai saran su, bai dukan su, bai ci musu mutunci. Saɓanin yadda wasu suke yi, su aibata musulmai da bakinsu, kuma sannan su aibata su da hannunsu, su ɗau takubba da makamai suna yaƙa su, suna kashe su. To kaga wannan ba shi daga cikin mafificin musulmai. Musulmi ne dai, amma ba shi daga cikin ingantattun musulmai. Wannan kenan. Saboda haka haddasa ko da lokaci ka kasance kai musulmi ka kama bakinka gabarin aibata dan uwanka musulmi, ka kame hannunka gabarin cutar da dan uwanka musulmi. Kai ba ma musulmi ba, har dai kirista, har kafiri. حدثنا حسن الحلواني وعبد بن حميد جميعا باكي عن أبي عاصم قال عبد أنبأنا يا بام لاباري أبو عاصم عن ابن جرير أنه سمع أبا الزبير، يا جاء أبا زبير يقول لنا فلا سمعت جابرا، ناجي جابر يقول لنا فلا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، ناجي من الله إلى دامين شاء الله تبتا أغريش يقول لنا فلا المسلم مسلمي من سلم المسلمون، wanda musulmai suka kuɓuta, min lisanihi, daga harshensa, wa yadihi, wa da hannunsa. Wannan shi ne fici musulmai. حدثني سعيد بن يحيى بن سعيد الأموي قال حدثني أبي حدثنا أبو بريدة بن عبد الله بن أبي بردة بن أبي موسى عن أبي بردة عن أبي موسى قال فدا قلت فدا رسول الله من زال أي الإسلام أفضل، wani musulunci ne fi? Kala ya faɗa man salimal muslimuna, wanda musulmai suka kuɓuta, min lisanihi, daga harshensa, wa yadihi, da hannunsa. Wannan shine mafifici a cikin musulmai. Wa haddathani Ibrahim ibn Sa'id al-Jawhari حدثنا أبو أسامة قال حدثني بريدة بن عبد الله بهذا الإسناد قال فدا سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، an tambayi manzo Allah da amincin Allah tabbata a gare shi, a ayyul muslimina afdalu, wane ne a cikin musulmai mafifici yafi a cikin musulmai? Fa zakara mislahu, sai ambaci misalin wannan hadisi. Kaga bai maimaita ba cewa wanda yafi a cikin musulmai man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, mutumin da musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa, bai aibata su da baki, bai aibata su da hannu. Babun ya zo mana bayanu kisali, bayani akan ɗabi'a manitta safa bihinna, duk mutumin da ya siffanta da wannan ɗabi'a waje da halawatul iman, ya samu daɗin imani. Wasu ɗabi'a ne wannan? حدثنا إسحاق ابن إبراهيم ومحمد بن يحيى ابن أبي عمر ومحمد بن بشار جميعا باكي دان الثقفي قال أبي عمر حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ya faɗa: ثلاث من كن فيه, ɗabi'a guda uku wanda ya kasance daga ɗaya daga cikinsu, وجد فيهن, ya sama a cikin halawatul iman, ya samu daɗin imani. Ɗabi'a ɗaya daga ciki, idan mutum ya sami ɗaya daga ciki, to ya samu daɗin imani. A man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi, musamman da man kana Allahu, wanda Allah ya zamo shine fi soyuwa a gare shi da manzansa, min masu wahuma, daga waninsu. Duk mutumin da ya zamanto cewa ya fifita Allah da annabi akan komai, to wannan ya samu jin daɗin imani. Amma idan ya zamanto kana kallon wani Allah, kana kallon wani annabi, su ne fifita a gare ka, to wannan mutum ya riga kuma ya samu ya rubushi ya kama shi. Allah ya kiyaye mu. Wa an yuhibbal mar'a, kuma mutum ya so mutum, la yuhibbuhu illa lillahi, ya zamanto ba za ka so mutum ba sai dan Allah, ka so shi dan ya so Allah. An gane ko? Wa an yakraha, kuma ya ƙi an ya da zai koma fil kufur, cikin kafirci, ba da an qala Allahu minhu, bayan Allah ya tsama mutum daga kafirci, ya ƙi azuce shi kin komawa cikin wannan hali, kama ya karahu, kamar yadda zai ƙi an yi zafa finnari, a jefa shi a cikin wuta. To wanda ya kasance a cikin wannan ɗabi'a, to ya ɗanɗana daɗin imani. حدثنا محمد بن المثنى وبن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث, yana zantarwa na Anas, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi na faɗi: ثلاث, ɗabi'a uku, man kunna fihi, wanda ya kasance a cikin su, وجد طعم imani, ya samu ɗanɗanin imani, wato ma'ana ya samu daɗin shi, zaƙin sa. Man kana, wanne ne ɗabi'a ne? Man kana yuhibbul mar'a, wanda ya zamo bai son mutum illa yuhibbu illa lillahi, ba zai so shi ba dan Allah. Shi zai so mutum ne dan ya so Allah, zai kuma ƙi mutum ne dan ya ƙi Allah. To soyayya tsakaninsa da shi ba dan dukiya ne ko dan kuɗi ko wani abu, a yana son shi ne dan Allah, dan ya so Allah. To saboda haka mutumin da ya kasance yana ɗabi'a irin wannan, to ya samu daɗin imani. Wa man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi, da mutumin da kuma Allah ya zamo da manzansa su ne mafi soyuwa a gare shi, min masu wahu ma na daga wani su, to wannan shi ma ya samu daɗin imani. Wa man kana an yulqa, da wanda ya zamo za a jefa shi finnari, a wuta, ahabba ilayhi, shi yafi soyuwa a gare shi, min an yarji a ya koma cikin kafirci. A kama mutum za a ɗaure shi, za a jefa shi a wuta, ya zamanto ƙwamma a jefa shi a wutan da ya koma cikin kafirci. To wannan mutumin shi ma ya samu, ya gina ɗabi'a ta da ya samu jin daɗin imani. Yawwa, yana ƙin an yulqa, an yarji a ya koma fi kufur, a kafirci, ba da an qala Allahu minhu, bayan Allah ya tsamo shi daga wuta. حدثنا إسحاق بن منصور أنبأنا النضر بن شميل أنبأنا حماد عن ثابت عن أنس على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya faɗa bi nasur hadisin, da misalin hadisin su, gaira annahu, sai dai cewa shi kala faɗa min an yarji a yahudiya, zai so a jefan mu a jefa shi a cikin wuta da ya koma ba yahude, au nasara niyan, ko ya koma ba nasari. Kaga ikhtilafil da rawin kenan, an samu saɓani ga masu ruwaya. Wannan ya ce min an yarji a fil kufur ba na kala wallahu, zai so kwan a jefa shi a cikin wuta a nan duniya a daure da akan ya koma kafirci bayan yin imani. Wannan kuma ruwa ya ce a zai so a jefa shi a cikin wuta a daure a nan duniya akan ya koma wani bai hude ko ba nasari. Saboda haka Allah sa mu dace. Wannan shine ƙarshen darasin nan namu na tara a wannan littafi mai albarka, Sahih Muslim. Insha Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.